Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne da saƙo ta nasiha da kuma shawara zuwa ga wa'innan malamai guda biyu, ko in ce wa'innan gungu na jama'a tare da malamansu da kuma almajiransu. Mutum na farko wanda zan fara yin magana a kai, ina fata duk wanda ya samu saƙon nan, ina fata wannan saƙo ya isa zuwa ga waɗannan bayin Allah. Na farko zuwa ga Malam Musa Lukuwa wanda yake Sokoto da almajirinsa Malam Murtala Asada. Sai ɓangare na biyu zuwa ga Malam Sheikh Bello Yabo da kuma wayanda suke ƙarƙashinsa irin su Malam Abubakar Malami da kuma irin su Malam Asadus Sunna Amore, wato Malam Sunusi Asadus Sunna Amore, wanda shi ma yake nan Sokoto. Duk na yi wannan abun ne, saƙon na so in yi shi, na yi niyyar yin wannan saƙon ne ba don komai ba sai don wata ɓaraka da ya ɓarke, tare da cewa yana da hanyar da zan iya samun su ba tare da na fito na yi magana ba, amma fitowa tunda abin ya fito fili, kowa kuma ya gani a media, da ace wani rikici ne wanda na ji, to kaga akwai buƙatar a sirranta, amma tunda abu ya riga ya fantsama, an fara yi wa juna raddi, to na ga ya dace kamar in yi amfani da abin da Allah ya faɗa: Ya ayyuhallazina amanu innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle mu'minai ƴan uwan juna ne, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwantuka. Idan baka zamanto mai sulhunta ba, kar ka zama mai raba, mai haɗawa. Sannan halin da ƙasarmu take ciki, musamman wannan saƙon zai fi karkata zuwa ga shi Malam Murtala Asada. Abin da yasa na kira Malam Musa Lukuwa a ciki, saboda na san shi yana da iko da Malam Murtala Asada. To, wannan lamari da yake faruwa, duk na jijji su a baya, abu babu daɗi. Kuma in dai lahira ake nema kuma Allah aka nufa, to ina ganin cewa wannan hanyar da aka ɗauka ba hanyar Allah ba ce. Sannan kar su manta abin da suke ƙoƙarin buɗewa ta ƙofar fitina ba za ta yi affecting nasu su kaɗai ba, za ta yi affecting har mu, duk wani mai da'awar sunna wannan abin zai iya affecting nasu. Ya kamata a riƙa duba maslaha a lokacin da za a riƙa magana kan ƙadiyoyi. Malam Murtala Asada, na ji jawabansa game da Malam Bello Yabo. Ko shakka babu wayannan abubuwa da ya fito ya yi kuskure ne, kuma ya kamata a gyara. Sannan idan muka duba abubuwan da yake duba yanayin da muka samu kanmu a ƙasar nan, wanda yana daga cikin sababin da ya jefa mu cikin musifa da har yau masifar arewa ta kasa wato ainihin ɗinkuwa, ba don kowa abu ɗaya ne, rashin haɗin kanmu. An samu tafarruƙi, shuwagabanninmu ba su da haɗin kai wanda ya kai matakin da muka samu kanmu a yau. To yau gashi nasara ta kai ga maƙiyanmu, yau gashi an fara farraƙa kan malamanmu. Idan muka duba kan malamanmu ya fi rabuwa ne a babin aƙida. To amma kuma yau sai gashi a babin aƙidan ma masu aƙida ƙwaya ɗaya yau suna barin abin faɗi hatta ga na baya in sun zo. Yanzu don Allah dukkaninku, idan ma ɗalibanku da 'ya'yanku suka taso suka tadda wannan abun, abu ne wanda za su yi alfahari da shi ko abu ne wanda za su yi Allah wadai da shi? Ya kamata mu riƙa duba abin da za mu bari ma 'yan bayanmu. Kuma matsalar da muke ciki a ƙasar nan ta wuce mu tsaya muna faɗa da junanmu, musamman ku 'yan Sokoto, malaman Sokoto, don kun fi kowa shiga bala'i da Zamfara da Katsina. Duk wannan za a iya cewa yanki ne wanda yake waje guda.
To ina ji idan da mun gane irin musifa ko kuma mu duba irin halin da al'ummar mu suke ciki da almajiranmu da yadda ake musu kisan kiyashi, ake kwashe dukiyansu, ake cin zarafin mata. To ina ji wannan musifar ta wuce mu tsaya muna ma juna raddi kan cewa wane baya ra'ayi kaza ko wane ya soki shugaban ƙasa kaza ko ya kaza. Malam Bello Yabo ko da ya kuskure cikin maganganunsa, amma dai mu kyautata mai zato ta fuskan me magana ce ta ana so a sami gyara a ƙasa. Mu ko da ma ba dan Allah mutum zai fito ya magana ba, in dai maganar shi za ta yi tasiri kan mas'alar da muke ciki a ƙasar nan. Ko da yana yi ne don interest nashi, ba shine abin da 'yan siyasa suke ba, shine su soki gwamnatin wani saboda interest. To amma a cikin maganganun Bello Yabo, ba wai ina maganan wai ina goyon bayan wani ɓangare ba ne, a'a. Quite right, Malam Yabo yana da kurakurai a matsayin shi na ɗan adam. Akwai guraren da bana tare da Malam Bello Yabo, wannan gaskiya ne. Amma ba dalili ba ne da zai sa in fito riƙa sukan Malam Bello Yabo ina cin mutuncinsa. Ba dalili ba ne haka, saboda bai kai matsayin da za a yi hakan ba. In kuka duba siyasar bana ta raba kan mutane da yawa. Amma me idan muka duba abu ne wanda ya kamata mu yi taka tsantsan. Me yasa duk da ta raba kanmu, in ba kowa ba a jin wasu, ku ne kawai ake ji? Duk da ta raba kanmu, amma za ka ga cewa ana samun sassauci wannan ɗin saboda ana tunanin yanayin da muke ciki a ƙasa. Amma tsakani ga Allah, maganganun da Malamin Bello ya yi akan gwamnatin Buhari, ni ma na yi su. Manyan malamai irin su Asadus Sunna sun yi da sauransu. So idan muka duba maslaha ta abin da ya shafi al'umma, to ya wuce mu tsaya mu riƙa duba sukan juna. Wannan fa abin da kuke yi tamkar wato ainihin kuna kan bishiya ne. Tamkar kuna kan bishiya ne aka zo ana ƙoƙarin a sare bishiyar. Ana ƙoƙari a zo a sare bishiyar. Amma to masha Allah, to idan muka duba kaman cewa kuna kan wata bishiya ne da wasu maƙiya suke ƙoƙarin sare bishiyar, madadin ku mai da hankali kan masu sare bishiyar. To sai ya zamana cewa kuna ta rigima a saman bishiyar har za a kai ga sare bishiyar, wanda gaba ɗayan ku za ku iya rasa rayuwarku. So ina ga wannan situation ɗin da ake ciki, su malam, na ga shi Malam Sunusi Amore, Asadus Sunnah Amore, ya saki saƙo, duk da ban saurari saƙo har ƙarshe ba saboda uzurori, amma na riga na fahimci inda abin ya dosa kan ƙoƙarin kare Malam Bello Yabo. Wannan gaskiya ne, amma ni ina jan hankalinsu da su malam, shi ma Malam Bakar Malami, na ji saƙonsa tun a wannan lokacin ma na so in kira shi, uzurori bai sa na kira shi ba. Amma ina kiran su kar su bar wannan lamari ya yi ƙamarin da za a kai matakin da zubewan mutuncin ku gaba ɗaya zai zuba a idon al'umma. Kar ku manta muna cikin yanayi da al'umma ke buƙatar karantarwa. Ba mu zo abin kunya ne ma a ce malamai suna ma kansu raddi akan siyasa, abin kunya ne. Na rantsi da Allah ni bana ganin wani abin kunyan da ya kai wannan. Saboda na farko za ku buɗe hanyar da 'yan siyasa za su raina kaf malamai, ba ma ku ba, domin wannan abin ba zai taɓa ku kaɗai ba, har musu ya taɓa. Na biyu, za ku buɗe hanyar da za ku ga cewa almajiranku za su zo su ɗauke ku a matsayin mutane ne wanda ba san abin da kuke yi ba, kuna ba su mugun gado. So ni abin da nake gani kan wannan issue ɗin, ku ji tsoron Allah, ku duba makomar al'ummar Sokoto da al'ummar jihar Zamfara da al'ummar jihar Katsina. Wannan matsalar tsaron bata bar kowa ba, to bai kamata yanzu mu zo mu mai da hankali kan cewa malam wane yayi kaza ko malam wane ya faɗa abu saɓanin yadda abin yake ba. Me saƙon yake isarwa? In saƙo ya isa bisa ga point. Yanzu raddin da kai ma Malam Bello Yabo, Malam Murtala Asada, menene laifin maganar Malam Bello Yabo? Maganganu ne wanda ya akan abin da ya shafi ƙasa tana cikin yanayi, kuma da wa yake? Da Buhari. Ba fa shi kaɗai yake magana ba, sai dai a ce nashi yayi worse kan na kowa, amma ba wanda baya magana kan matsalan gwamnatin nan. Albanin Gombe yana yi, ga meye Dokoro na Gongo, na manta sunan shi, ana ce mai ana mai lakabi da Dokoro ne ko waye, Malam Dokoro, shi ma yana yi. Sheikh Asadus Sunnah yana yi, ga Sheikh Abdullah Gadon Kaya, duk suna magana kan matsalan gwamnatin nan.
Ba wanda malamin da za a ce gashi nan dai mai kishin ƙasar nan da ya bar maganan ƙasar nan ya bari, kowa na iya ƙoƙarinsa. To dan me za mu zo mu bar asalin matsalar da za ta ci mu gaba ɗaya, mu zo muna magana akan matsalar da tattauna ta da ba rashin ta duk ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da yanzu da kai ma Malam Bello ya bar raddi da kakka masa raddi, babu abin da zai ƙara ma musulunci, ba abin da zai amfana ma musulunci. Ina kira shi ma Malam Bello Yabo da shi kuma ya haƙuri ya ɗauki girma na dattaku, kar ya sake dan Allah ya shigo cikin media ya biye ma wannan abubuwa da ke faruwa. Ku ji tsoron Allah, ku kuma tuna cewa za ku haɗu a gaban Allah kan amana da aka baku ta ilimi ku karanta da al'umma. Wannan ita ce abin da ke faɗa a koda yaushe. Saboda haka duk wanda saƙon ne ya je zuwa gare shi, in akwai wata kalmar da na faɗa wanda ya bai ji daɗin ta ba, ku yi haƙuri. Amma na tabbata wannan abubuwan da kuke yi zai zama hujja kan maƙiyan mu nan gaba. Kuna so ko ba ka so, kuma za ku bar abin faɗi ko da bayan ba ku raye. Wannan shine jawabin. Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya kawo mana zaman lafiya, ba mu.